وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته وعلى الأرض لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعبد إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة السجدة مكية وهي 53 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. الله أعلم بمراده به. Allah shi ya san nufin da ya da wannan harufa guda biyu da him da mimin ɗin. Allah kawai shi ya san menene fassarar su. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san nufin da ya da waɗannan harufa na himim. Ma malamai suna cewa hemin ɗin nan ha'un nan na Muhammadu, ha'un Muhammadu, mimin ɗin shi ma na Muhammadu. Idan ka ɗauko mimin kamar can sai baka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ne ka fassara shi ka ce ga fassarar shi, kamar yadda za ka ce tanzilu, saukan, kaga fassarar tanzilu kenan. To hemin kuma ka ce ka fassara shi, ba wanda ya san wannan fassara sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Tanzilun abin saukarwa ne minar rahmanir rahim. Wato daga jin waɗannan kalmomi, wato alƙur'ani ya keɓanci da waɗansu abubuwa kenan. Kusa biya zainin ismaili, an keɓanci wannan sura da waɗannan sunaye, manyan sunaye. An ce tanzilun minar rahmanir rahim, abin saukarwa daga wa? Daga arrahmanu arrahim. Shine ma da ya ce an keɓance da suna isharatu ila anna nuzulul qur'an, yana maka nuni a bisa cewa saukar alqur'ani min akbar ni'ima, yana daga mafi girman ni'ima. Mafi girman ni'imar da Allah ya yi mana shine saukar da alqur'ani. A duk ni'imomin da Allah ya mana, wallahi babu kamar saukar alqur'ani. Saukar alqur'ani ni'ima ce ƙwarai. To kila idan ka rasa tunani ka haɗo gaba da baya ka ce, ah, to kuma zuwa annabi Muhammadu ba yau juwawa, in annabin bai zo bai na alqur'ani, ai ba a tambaya. Shi zuwan manzo Allah ba a gwama shi da kowace ni'ima.
Ba wata ni'ima da ta gwamu ko samuwan me sauka manzo Allah ya ƙetare, domin an ce wa ma arsalnaka illa, tunda aka ce shine rahmatul lil alamin, shikenan al'alamu kullu masuwalla, duk abin da ba Allah ba, inda ka cire Allah ko me tabbata shi da tabbata manzo Allah ya tabbata. So da haka kaga shine saukan Qur'ani daga Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman, duk abin da ya samu da wanda zai samu ramar Allah ne. To ka zubar da sauran ka ɗauki kanka, kai kanka samuwanka Ar-Rahman, rayuwarka Ar-Rahman, numfashinka Ar-Rahman, takawanka Ar-Rahman, motsinka Ar-Rahman, gaba ɗayanka Ar-Rahman ne, mutuwarka Rahim ne, shiganka aljanna Ar-Rahim, samun duka nimomi Ar-Rahim. Kenan Ar-Rahman fas'al bihi kabira, haka ya faɗa wani gurin ko Ar-Rahman fas'al bihi kabira. Shi Ar-Rahman in za ka roƙe shi to ka roƙi ƙaton, kar ka ji wani Allah kada Allah ɗan miliyan me za a yi da miliyan, kai sa kana gida ne tiriliyan sau tiriliyan za ka roƙa ka ce ba ka don yana da shi ko ba ya da shi. Ai kar ka yadda za ka roƙi Allah ka tuna ɗan abin hidima ne ko 5,000, amma kai akwai wawa bai 5,000 ko ana neman miliyoyi. Ai ka roƙe shi da yawa, domin idan ka roƙe shi da yawa zai baka ninkin ba ninkin, ko ne kai tsaye ya turo maka su, ko ya baka rabi rabi. Malala kuma yawa za su kirgu ba a dai ba da wanda za su kirgu dai, ko ya turo maka gaba ɗaya, ko ya raba ya baka, ko ma in ka roƙe shi ya karɓa ya hana ka, yana jiran sai ka kwanta a kabari ya zo maka mai ma ba a lokacin da baka da kuma. Shine malai ce isharatun ala anna nuzulul qur'ani min akbarin ni'am, wala shakka anna ni'am min muzahir tajalli rahmat. Ni'imomi yana da mazarin bayyana ni'imomi ne. Wal qur'ani, ita da qur'ani ni'imatin ni'ima ne baqiyatun madawwamiya ila yawmil qiyamah, ta zuwa ranar alkiyama. Ni'ima ce wacce take da wama a ranar kiyama, don wato ma da ta alqur'ani, in mutum ya dace alqur'ani yana cikin wani inuwa na Allah. In mutum yawa alqur'ani hidima amma bai samu ya dace ba, yana dai cikin ni'iman alqur'ani din. Da haddace alqur'ani da yi wa alqur'ani hidima abubuwa ne da suke da karina. Dan akwai wanda shi ya ma kuma haddacin wahala cikin alqur'ani kuma Allah bai ba shi hadda ba. To duk abin da Allah zai ba wa mahaddaci sai ga an bashi. So da haka tun daga nan duniya shi alkur'ani yake amfani mai shi, har kuma a je alkiyama ka ƙara ganin amfani, har kuma ka shiga alkabari tare da shi. Allah ya amfani mu da alkur'ani. Qur'anin arabiyyan da lugar larabci, alimin kitabi bi sifati lugar larabci, ba a ce qur'anin hausawiyyan ba, da lugar Hausa ba, a ba a ce kuma qur'ani lugawiyyan kaza ba, a sai aka ce qur'anin arabiyyan, qur'ani da lugar larabci, ba da wani yare ba. Kamar kaga a taura ta zo da yaren Urdun ne, yare ne na Urdun aka rubuta ta da Linjila da sauransu, duka waɗansu yarurruka ne. Wannan sai aka zo da yaren larabci. Wannan yaren ya fi kowane yare ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Dalili, saboda wanda ya zo a ƙarshen saƙo, wanda Allah ya fi so, balarabe. Tunda Allah ya fi son Annabi Muhammadu, haka ne ko ba haka bane? Akwai abin da Allah yake so kamar manzo Allah? To yaren shi ma ya fi na kowa, addinin shi ma ya fi na kowa, gurin da ya zo na ya fi na kowa, iyayen shi ma sun fi iyayen kowa. Wannan duka abubuwan suna tafiya yadda suke ne. Liqaumin ya'lamu, ga mutane da suke fahimtar wannan larabcin. Bashiran suffa mai bishara shi alqur'ani ga wanda ya bibiya, in ka bi in zai maka bishara, in kai kaza kai kaza aljanna, in ka bar kaza ka bar kaza aljanna. Wa naziran, kuma a wani gurin ya gargade ka, kar ka aikata kaza, in baka aikata ba shi ma aljanna, in ka aikata to wuta. Fa a'rala aktsaruhum, mafi yawa sun bijire wa alqur'ani, wa hum la yasma'un, Ba sa jin alqur'ani su ma alqabuli, jin karɓa. Za dai su ji alqur'ani sai ka ce sami'ina amma mene wa asaina, mun ji amma mun ki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce to haka ne, mu ma mun halice ku kuma mun ki mu kai ku aljanna. In ka ki bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ce ni ma na ki in kai ka aljanna. Bashiran wanda ya bi Annabi Muhammadu zuwa aljanna, naziran wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wuta. Wa qalu sun lin nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna cewa manzon Allah qulubuna, zukatan mu ne, fi akinati, suna cikin wani irin rufi. Wai sai suna ba manzon Allah labari, wai kun ji abin da nace? Eh, mun ji amma mun kasa gane. Wato ba gane ba ne, zuciyar namu ne yadda aka yi wa kwalban turare aka ɗaure samanta, ko kaya ka ba zai ɗugo ba, to haka aka ɗaure zuciyarsu, komi wa'azi ba zai shiga ciki ba. Yanzu kwalban turare an yimƙe ta, an sa wani abu an ɗora, an yimƙe, ka jefa ta a ruwa, ko ta kwana ruwa zai shiga? Ƙara kwana, ƙara, ko ta shekarar ruwa ba zai shiga ba, domin an yimƙe, an mata yimƙe da ba. Saboda haka zuciyar da Allah ya yimƙe ta, ko ka kwana wa'azi ba zai ji ba. Bima ta da una na ilai, abin da kuke kira mu gare mu, biya zan na waƙar kunnuwan mu ma an sa waƙar ne a kunnen namu, sikirin abu ne mai nauyi, an toshe kunnen. Wa min bainana wa bainaka hijab ya Rasulullah, tsakaninmu da kai ba akwai wani tsari wanda ya tsara tsakaninmu, ba za mu zo wajen ka ba, kuma mun san kai ma ba za ka zo wajen mu ba. Saboda haka rufi agadiyata fa amal kai aiki ala dinika, akan addinin ka. Inna amiluna, mu ma za mu tsaya kan namu. Lakum dinukum. Saboda ka je kai aiki akan addinin ka, mu ma muna da akan kafircin da Allah ya dora su akai. Allah ya tsare. Walin ma na bashirin mislukum, ga ya musu ya Rasulullah, ni mutum ne mislukum, a irin wannan kalma tana ɗaukar waɗansu tafi zuwa wutar jahannama, cewa ni mutum ne irin hadar da liman za'amu min al-hijab ka annahu qala da ukum al-hijab ba'ilatun li'annani basharun min jinsikum ta'rifuna hali wa dabai. Ni mutum ne a jinsin, ni ba jinsin mala'iku ba, da iyakan maganar kai ba. Qul inna ma ana basharun mislukum, ni jinsin ku ne, irin jinsin ku ne na ɗan adam, jinsi ɗaya. Kuna da sawaye, ina da shi, kuna da ƙafafuwa, ina da shi, kuna da kai, ina da shi, kuna da ciki, ina da shi, kuna sha, ina sha, kuna fitsari, ina yi, kuna kashi, ina yi, amma duk zai zama ɗaya? Tambaya, zai zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba. Muna da ƙafafuwa, kana da shi ya Rasulullahi. Mu ƙafafu in muna tafiya ɗaya na wuce ɗaya, shi kuma ƙafafuwan gaba ɗaya yake tafiya da su, wata ba ta wuce ɗaya. Mu namu ƙafafuwan in kana tafiya ko kana tafiya ma kana ƙara a kanka da waɗansu fuka-fukai. Za ga mutum yana tafiya na ɗan yayyar malam, ai wani ƙarin Yau sauri ne, ana ɗan ƙara maka, ko tsuntsu zai haka ya motsa, kai kuma za ka ɗan yaka ka motsa.
sauri ne.
Amma Annabi in yana tafiya a sawayen shi suna tsaye ne cif, hannayen shi suna tsaye ne buɗe. Kaga da bambanci da mu ko babu? In muka kalli nan, abin da ya fito tana muna gani, to shi ko da abin da ke nan da abin da ke nan duk ɗaya ne. In aka yi magana da mu a nan muna ji, ko a wajen masallaci ma an ɗan yi ihu muna ji. In an kai kwalta sai an yi ihu da yawa. Idan an shiga cikin kasuwa mu muna nan, za mu ji maganar da ake? Annabi Muhammad daga kilomita 100 in kai magana yana ji. In kai magana da shi a kilomita 100 ma yana jin ka. To wani annabin ya ji?
Kwarai.
Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman. Ku shiga gidajen ku, ga Sulaiman nan kare taka ku. Mil 1000 ba Annabi Sulaiman ya ce ku tsaya. Fasami na karfata basama ko min qauliha, sai da mai murmushi ya ce min qaula, ya ce a ai tururuwa ne ta ce mu dan za tana tsoron kar mu zo mu taka su, mu tsaya tukuna su gama shiga gidan. Kilomita ratata, malamai sun ce kilomita 1000, wani ya ce kilomita 800, ba dai wanda ya faɗi ƙasa da 800 da 300 a cikin masu tafsirai. Bagawi ya ce 300, wani ya ce 500, wani ya ce 1000.
Na gama wanda ya ce daga mil 3,000, amma Annabi Suleiman ya jiwo magana ko daga mil dubu nawa?
Uku.
Don Allah, wannan ƙaramin karama ne?
Na.
Eh, ban ji ba. Na'am, ɗan ƙanƙani ne.
Sani ne.
Yanzu daga kilomita dubu nawa za ka sa ɗan ƙwallon mangwaro ka kuyi magana? Yanzu muka yi magana da wani yana zaga ma Madina, ya ce kuna Madina? Ya ce bari mu yi abin nan. Ya sa wani kyamara, sai ga shi ga masallacin manzala, ina ganin shi ina ɗan laki. Yanzu nan akwai annabin da ya samu wannan?
Babu.
Ashe dan wancan abin da aka ba Sulaiman, mu ma an ba mu, ba fa mai gidanmu ba ne ba, ana maganar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ɗin nan ne yanzu muka samu wannan mu'jizar tasa, mu ɗin nan. Kuma zai tashi akan shimfiɗar shi ya tafi guri tsakanin awoyi guda 2, ya yi tafiyan mil 1000. Wannan ƙaramin abu ne? Ɗan ƙanƙani ne in ka duba abin da aka ba mu. Ba shi kaɗai da mutanensu da ba su wuce mutum 800, 1,000 ba. Mu yanzu jirgi sai ya ɗauka muna ana ma da mai ɗaukar mutum ko ya tashi. Mu a sama ma har girki ake. Za a yi girki kuma a saman ma a zo ana me kake so, me za a kawo maka, ana lallaba ka. Ga suna suna ta yawo a sama. Shi an yi yawo a sama na Suleiman ba a yi ba, amma na al'ummar Annabi Muhammad, saboda mai gidanmu har yawo ake a ciki, a yawo a koma nan, a koma nan, har ma a ce to duk wanda ke jin bacci yayi. Kuma a ce yanzu mun tashi tsakaninmu da ƙasa mil 35,000, mil 35,000 kafin mu zo ƙasa. Saboda haka yanzu direba ya ce jirgin ku ya tsaya daidai, duk wanda zai je ya taɓa ruwa ya je, wanda zai bayan gari ga guri nan, wanda abinci kuma an jima za a kawo, sai a zo kana shan shayi ne ko me kake so. Na Annabi Sulaiman na yi wannan?
Ina. Ai za a ci abinci.
Annabi Muhammad, wannan shine Annabi Muhammad, shine wanda aka ba komai. Mai irin wannan, don Allah menene Allah ba zai bi shi ba? Kuma don Allah in ka bi shi, menene Allah ba zai baka ba? In ka bi shi, akwai abin da zaka rasa? Ba abin da zaka rasa. So da haka duk waɗannan abubuwa waɗansu ni'imomi ne da aka zo da shi. Kuma mu mutanen Shehu Ibrahim har gori muke wa duniya, sai mu ce a duk wancan lokacin ba kun gani, sai da aka haifi Shehu Ibrahim sai aka zo da jirgin sama don ya isar da saƙon Maulana Shehu Ibrahim. Ai jirgin sama bai fara tashi ba sai da yanzu, sannan ai ya fara tashi sai da Shehu Tijjani ya zo, sannan abubuwa suke faruwa. A zamanin Annabi Musa, Annabi Isa, akwai keke?
Babu.
Keke laulawa.
Laulawa.
Kila ga masu kallon ma'aururi, laulawa akwai ta? Akwai keke ko akwai?
Babu.
Ban ji ba.
Babu.
Akwai gas kuka gas?
Babu.
Akwai mashin?
Babu.
To balle waya. Duk wannan an tattara abubuwan da aka ba annabawa ne suke alfahari, sai aka ce ai wato ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Mu kan can ƙarshen zamani ma za mu ba al'ummomin ka ne waɗannan abin da annaba suke alfahari da shi, to mu al'umman ka za mu ba. Kai kan me ma za ka yi da shi? Annabi me zai yi? Bai da buƙata. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana tare da Jibrilu ko yaushe. Jibrilu dan aike shi ne, masinjan Annabi Muhammad, Shugaban mala'iku gaba ɗaya, masinjan Annabi Muhammad, ɗan aike ne kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zo ka je kai mun kaza, bai wuce matsayin haka ba. Shi a gurin shi ma da ya samu haka sai ya fi kowa daraja.
Kwarai.
So za ka yan uwa musulmi, an ba mu irin waɗannan abubuwa ne ba don mu shiga su ba, don mu gode wa Allah da waɗannan ni'imomin, mu bauta wa Allah. Su ko kafirai sai suka ce ai kunnunsu an toshe kunni, tsakaninmu da kai akwai nisa, kai aikin ka na addinin ka mai aikinmu na gumakanmu. Ya ce to kar ku damu, ni mutum ne irin ku, amma a bashariya. Ko a bashariya yanzu wannan lissafin da muka yi daidai ne da sauran mutane? A cikin abubuwan da ma yake da bambanci da mu ma musunta ne, in ka ce annabi mutum ne kamar kowa baka bayani ba, kafiri ne kai.
Kwarai.
In ka ce annabi bai san gaibi ba baka bayani ba, kafiri ne kai. Domin ka karyata waɗansu abubuwa ne na Alkur'ani. In aka ce ai ni ban san haka ba, to me yasa ka faɗa ka je ka tambaye, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Yuha ilayya, kaga kari ni mutum ne kamar ku, an yi mun wahayi.
To kai da ka ce annabi mutum ne kamar kowa, kai ma maka wahayi ke?
Ina.
Ka ce annabi yana ci, gaskiya ne, amma cin irin naka ne? Shi ba in ya sa yatsa haka guda uku, ya ɗauka, ya sa, ya ɗauka, ya sa so uku, shi kenan da yatsa uku. Kai in an kawo tuwo gidanka da shinkafa a kake yatsa uku. Ba ga maka man za a yi dan ba gane hannu kake za a yi aiki. Amma shi da yatsa uku zai ci so uku, shi kenan kuma ya ƙoshi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ta'abbul ma'a abban bal tumassuhu massa. Kar ka kwankwaɗi ruwa kwankwada kwa kwa kwa, a tsaya a yi nishi, a shirya a koma kwa ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tsotsar ruwa yake tsit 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 ya isa. Kuma in zai shekara shi kenan. Amma kai yanzu in ka kyankyama an jima ma ba. Sunan wani a nan garin, Allah ya ji kanshi, Adamu Kyankyama. Wa ya san shi? Wa ya san Adamu Kyankyama? Eh? Wa ya san Adamu Kyankyama? Allah sarki. Allahu akbar. A nan faɗan Alhaji ne. Babban mai wadata ne a nan gari. Adamu Kyankyama. Shiru sai ‘yan mutum biyu ne, wanda ya ce na san shi, wanda ya ce na, ko su ma lokacin suna ƙanana. Ba a san shi ba ko? Allah ya gafarta masa.
Amin da Rasul.
Saboda haka kana ta ƙyanƙyamar ruwa ƙyam ƙyam, amma annabi ya tsotsa kuma ka ce kai da annabi duk ɗaya ne. Zai yiwu?
Ina.
Idan ka zo masa ta gaba iya magana da kai, wanda ya biyo ta baya ma zai iya magana da shi don ya san ya zo. Kuma annabi in yana bacci, kai kan ai zai sace kama a kai kuɗi na uku. Amma manzo Allah in yana bacci, abin da kake yi da shi yana ji, haka in yana bacci yake. Da faɗaken shi da baccin duk iri ɗaya ne. Qul innama ana basharun mislukum. Basharun laysa kal bashar. Bal huwa yaqutu bainal hajar. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yuha ilayya. Annabi ya ce an yi mun wahayi. Mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Cikin abin da aka aiko da shi babban Allah shi kadai ne. Wa la sharika lahu. Duka mun yarda Allah shi kadai ne ko?
Eh.
Ko da wani abu?
Babu.
Asali ma malaman sufaye abin da suka zo suka jaddada shine Allah ɗaya. Ba mutanen da suka maida Allah ɗaya kamar sufaye da almajiransu. Mu ne kullum muke kiran Allah, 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 Allah. Shi kadai, kai kadai, kai kadai, kai kadai, kai kadai, kai kadai, kai kadai. Almajiran sufaye sun yi la ilaha illallah, in baka ji ba sai ta la ilaha illallah, la ilaha, baka gane ba to Allah, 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 Allah. To me wannan ka gaya musu kuma kaɗaita Allah, kaɗaita Allah. Wani malami na Wahabiyawa ya ce duk wanda ya fi kiran sunan Allah shi ya fi kusa da Allah, shi ya fi da Allah. Ya ce in dai mutane suna kiran sunan Allah da yawa to sun fi ƙarfin. Sai ya ce wa ka kiran sunan Allah da yawa cikinmu a Najeriya? Sai suka shiru. Ya ce ku faɗa mana, ku faɗa mana. 'Yan ɗariƙar Tijjaniya su sun kafi kiran sunan Allah da yawa, amma ku ba ku kiran sunan Allah. Su sun riƙe Allah, ku an ba ku da gyammai. Ina ga abin da ya faɗa kenan ko cikin abin da na san mai kallo ne zai kalla. Mu an bar mu da Allah, su an ba su da gyammai. To shi ke na je lahira mu mu tashi da Allah, su su tashi da gyammai. Wa ya fi samun babban rabo? Wanda ya ji da Allah. Shi ne Annabi Muhammad. Innama ilahukum ilahun wahid. Allah ku shi kadai ne, fastaqimu ilai. Ku tabbatar da imanin ku akwai. Wallahi sai zuwan Shehu Tijjani da bayyanan Maulana Shehu Ibrahim, a lokacin abubuwa suka ƙaru. Kai bayan nan ne ma aka fara samun keke, aka fara samun mashin, aka fara samun motoci, jirgin sama ya zo don ya isar da saƙon la ilaha illallah. Saƙo ya kai ko bai kai ba? Duk inda kafiri yake sai ya san akwai 'yan Tijjaniya, akwai almajiran Shehu Ibrahim. Dole sai ka gano akwai su. Sha wasan sisa shi ne Allah wakilta shi kawai yana na Amerikawa ne. Yanzu da muna da ana tunanin masallatan Juma'a wanda shi wasan sisa ya kafa, ai ana tunanin akwai masallaci a Amerika har guda bakwai. Kai ana mamaki.
To yanzu ana maganar masallaci 700 da wani abu ne na Juma'a. Na Juma'a kawai. Ba wai ana maganar sauran gurare ƙanana da ake salloli ba. So ƴan uwa, wannan addinin ba zai isa inda ya isa ba sai la ilaha illallah ta tsaya. Duk inda duk la ilaha illallah ta wadata, to addini ko zai wadata. Ba haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake nanata mana: fastaqimu ilai, ku yi imani, ku tsaye da imanin ku akan la ilaha illallah, wastaghfiruhu. Yanzu an ce a cikin saƙon Annabi Muhammad, mene na farko? La ilaha illallah. Haka ne ko? Sai aka biyo aka ce fastaghfiruhu, ku nemi gafararsa. Ga la ilaha illallah, ga istighfari, ga salatin Annabi, me aka hada? Ɗariƙar Tijjaniya. Ai nan ma ta haɗu, ɗariƙar Tijjaniya ta bakin shiru good. So da haka fasta inna ma ilahukum ilahun wahid. Mene kenan? La ilaha illallah. Fastaghfiruhu, ku nemi gafararsa. Mene kenan? Istighfari. Sai salati wa Annabi Muhammad. Kaga ka riga ka haɗa garbi, kana da la ilaha illallah, kana da istighfari, kana da salatin Annabi Muhammad. Don Allah, a ɗariƙar Maulan Shehu Tijjani da saura? Ba saura. Iyakanmu kenan istighfari, salati, la ilaha illallah. To yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Annabi Muhammad kenan ko? Sallallahu mene? Annama ilahukum ilahun wahid. Mene kenan? La ilaha illallah. Fastaghfiruhu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ko kai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ma'ananta astaghfirullah alazim, ina neman gafaran Allah mai girma, allazi la ilaha illa ko wanda babu wanda za ya bauta sai shi, alhayyu rayayye, alqayyum. Har yanzu a cikin wannan istighfarin namu akwai tauhidi, akwai salati da sauransu. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ina neman gafaran Allah mai girma, allazi la ilaha, wanda ba wanda za a bauta ta yi amfani sai shi, alhayyu rayayye, alqayyum. Wanda mu namu istighfarin ba giredi, wallahi mai tsada ce, tana da tsada. In ka ce astaghfirullah, astaghfirullah yayi, astaghfirullah, astaghfirullah yayi, ina neman gafaranka Allah, ina neman gafaranka Allah yayi. Amma ni kuma sai na zo na ce astaghfirullah, ina neman gafaran Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba wanda ake bauta ta amfani sai shi, alhayyu rayayye, alqayyum madawwami. Da nawa istighfarin da naka, wanne ta fi tsada? Kai daga jin nawa dai ka san giredi, saboda abubuwan da ke ciki ma kawai in ka riƙe su shine madaidaici. Maulan Shehu Tijjani ya ce man asabahu al-faqru aw al-ghadabu aw al-shiddatu falyalzim astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-qayyum mi'ata maratin kulli yawm. Yace duk wanda talauci ya dame shi, ko bakin ciki ya dame shi, ko damuwa ta zo ta sauka maka, ko makiya suka kewaye ka, Maulan Shehu Tijjani da aljanna ya ce ka riƙa ce astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum sau 100 kullum. Yace in ka kwan bakwai ba amsa maka ba, ka ce Shehu Tijjani ya ƙarya. Kwana bakwai, 100 100, ka kwan bakwai, wallahi sai an amsa maka. Sai wani bawan Allah ya yi ta yi, ya yi ta yi, sai ya zo ya tada shi wasa, ya ce na yi ta yi, na yi ta yi, amma dai na san Shehu Tijjani ba zai karya ba, amma abin bai yiwu ba. Sai ya ce to ya kake yi lokacin da kake yi? Lokacin da kake yaya natsuwanka? Sai ya ce wallahi ina yi ne ina tuno buƙata, ina yi ina tuno an biya. Bayan nan ne bala'i yake. Yanzu ka canza, idan kana yi ka sa Allah a gaban ka, ka lizumci, ka riko Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kake kallo. Waye zai maka? Shehu Tijjani ne? Ya ce a'a, Allah ne. Ya ce to ka lizumci Allah. Kwana uku ya dawo yana murmushi. Ya ce wa Shehu Hassan Cisse, ya ce ga dalan Amerika 70 na baka hadiya, buƙata ta biya, kuma kuɗi yanzu gida na bana bana, komai ya yi daidai, komai an yi girki, an yi komai. So da haka inda za ka riƙa astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-qayyum kullum, banda na wazifa a wannan daban ne, ka yi ta guda 100 don buƙata, wallahi ba ka sati buƙata ka bata biya ba. Dan mu Shehu Tijjani duk abin da ya faɗa kawai approve ne. Yana ce Allah yi kaza, Allah zai ce approve.
Komai ya ce Allah a zai yi, ba ma shi ba, ko kai kai almajirin shi. So da haka yan uwa, wastaghfiru wa wailul lil mushrikina. Azaba, kaito da tabewa ta tabbata ga mushrikai. Su waye mushrikai anan kuma? Kaji, alladhina la yutuna zakata, wanda ba sa ba da zakka. Ashe shi mare wanda baya ba da zakka, in ka ƙin zakka, la ilaha illallah ka ta watsi, sallan ka ya watsi, azumin ka ya watsi, hajjin ka ya watsi. In dai ka ce ba za ka yi zakka ba, sauran hudun sun watsi. Ashe wanda baya ba da zakka mushriki ne, ma'ana zai zama kafiri in ya saki. Domin bayan tafiyar manzon Allah, Sayyidina Umar ya riƙa daura, ya riƙa hawa takobi, ya ɗau doki, hau takobi, ya je ya yaƙi wanda ba sa ba da zakka. Yadda yake yaƙan kafirai da ba su imani ba, haka yake yaƙan wanda ba sa ba da zakka. So da haka wallahi wanda baya ba da zakka ɗan uwan kafiri. Wajibi mu kula a zakka muhimma. Wa hum kafiruna bil akhirati, su sun kafirce wa lahira. Ashe duk wanda ka ya ce ba zai yi zakka ba, bai da akwai lahira. In dai ka yadda zaka je lahira, ai dole zaka yi zakka, domin ɗayan cikin abubuwan nan ne guda biyar wanda in ba ɗaya babu sauran ma ba su. Innal ladina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki nagartacce, lahum ajrun ghairu mamnun, za a ba su lada wanda ba za a yanke musu komai ba. Shi wanda ya amanu wa amilu salihati, ka yi imani, ka awaitar da ayyuka na gargari, kai sallolinka akan lokaci, kai dukkan ibadojinka akan lokaci, baka yarda ka cuci kowa ba, kai ayyuka alheri, ka ga wani dan uwanka assalamu alaikum, baka munafunci kowa ba, baka zalunci kowa ba, waɗannan irin su lau ajirin za a ba su lada biyar mamnun, ba za a yanke ladan. Sallolinka duka za ka zo maka da su, azuminka duk za a zo maka da shi, hajjinka za a zo maka da shi, zakkanka za a zo maka da shi. Manyan kenan ko goron da ka miƙa wani ya tauna ya ji daɗi, shi ma Allah sai ya biya ka. Wanda ya kwana biyu ban ganka ba, wallahi ban ji daɗi ba ne, Allah ya baka lafiya. Wannan kalma ita ma tana cikin amalu saliha, ita ma za a zo maka da shi. Ka taka kafa ka je ka gaida mara lafiya, za a zo maka da shi. Ran wani ya ɓaci, kada lashe shi kada, za a zo maka da shi. Mutane sun ɓata, kai sulhu su, za a zo maka da shi. Ka fusata akan wani abu, aka ce wani ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ce ba da na haƙura, shi ma ya cikin amalu saliha, za a zo maka da shi. Karatun alƙur'anin ka ba baƙi ɗaya da ba za a biya ka ba. In kai saukan alƙur'ani so miliyan, to za a biya ka akan ƙididdigan alif lamin alif lada 10, lamin lada 10, mimun lada 10. Adadin sauka miliyan 100 in kai, sai an bi kowane baki da goma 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 sau adadin abin da kai. Ajirun gairu mamnun. Ina ga abun na da yawa. An kai ka makaranta, aka ce alu, ka ce alu, baka iya ba, aka koɗe ka da mai alu. Adadin yadda malam yake faɗa ɗin nan kana maimaita ka kasa. An baki, ka ce a baki, an baki aka ce, ka ce a baki, aka koɗe ka da mai. Yanzu baki nawa kenan aka yi ta taɓa da alu da an baki? Wau wau. Sai aka baka to kai ta alu an baki wau, ka riƙa yi alu an baki wau, alu an baki wau, ana fa kirgawa. Lokacin da kake kan karatu, alu an baki wau, alu din lada 10, an baki lada 10, wau din lada 10, alu an baki wau, alu an baki wau. Duk wannan abun ba sai an biya. Ka je zal ba alu baki lallan haƙuri ba, har ma kana dariya kana ko to ba din lada 10, alu bakin lada 10, lallan lallan alu lallan ɗaya biyu uku. Shi ma alu din lada 10, lanjayen lada 10, ɗaya lanjayen lada 10, hakurin lada 10, la ilaha illallah. Duk fa sai an biya. Kar ka ɗauka wai kawai malamin ma da ya koɗe ka da mari lada 10. Amma wai ke mugunta da yawa kuma ba zai samu ladan ba, don ba a son duka ta mugunta, don wuri in ya fara ɗirkan yaro sai ga abun ba daɗi.
Har ma wani za ka garin dukan yaro ya karya shi ko ya ji ma ciwo, to wannan duk ladar da zai samu da karantar da yaro kuma za a kwashe ya dora ma yaro. Az-zulmu zulmat, zalunci duhu. In kana ga datan kai malamin shi ne, kai ta ɗirkan shi, in akwai zalunci to inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a. In Allah ne na zalunci, Allah ya ce baya zalunci kuma ya haramta zalunci. Kar wajen karantarwa dole mutum ya zama mai nasiha wa yaro. Wani lokaci yawan duka na firgitar da yaro ya kasa gane karatu. Da ya ganka dukan kawai yake so, abin duk da za a koya mishi baya nan, dukan ne kawai a kokon zuciya shi. Saboda haka yawan duka ba alheri ba ne a kowane marhala. Kaga su mutanen boko da yake su suna ma da ka'ida, duk ma da kuna da abubuwa da kun dukan malami yaya, malami mai duka ana ƙyale shi. Waɗansu zo za su rubuta sunayen ɗalibai, da wani ya kai ma wani yaro duka sai ya ka sai ya kau da kai. Aka ce da sun gani ba za su ƙyale ba, saboda dukan wani yaro ya daki wani ba daidai ba ne. Shi kanshi ma malamin ba a fashi ya tafi kan 'ya'yan mutane kawai haka ba daidai ba ne. Dole sai mun akwai tsari. Na wani na ai ba ma son mai magana ne malaman wuri aka yi ba ni shi ne ba. Eh.
Kamar abin da aka yi mana muna yara da muka yi wayo, muka ce duk abin da mana mun yafe. Sai mu tuno su ma mu musu addu'a na alheri.
To, ai lokacin da aka yi haƙƙin yin ba yana kan ku ba ne. Lokacin haƙƙin yana tsakanin Allah ne da malami. Yanzu muka ce kun yafe, ba mu san yadda za a yi ba. Dan dama dai shi Allah da ya riga ya hukunci. Amma yanzu kun ce Allah ka ji kan malaman da malaman malaman, sai ka ce har mai dukan nan. Wannan addu'a ka zama ya malami. So yanzu dai malamin da ya duke shi baya son a yi mishi azaba. Saboda haka so yake Allah ya yafe mishi. Ai insha Allah Allah zai yafe. Shi yasa ake son almajiri ya yawaita ma malamin sa addu'a. Idan malamin akwai wani abu wanda ya ba daidai ba lokacin tarbiyya, to yanzu shi wanda aka yi ma din ma yana ci Allah ka ji kan malamin. So da yanzu wannan dukan shi yanzu ya ga alherin duka. Ka gani ko malam Mahmuda? Sau da haka ya ga in mutum ya ga alherin duka, to Allah da abin da yaran suka yi Allah zai yi. Amma lalle akwai matsala na yin duke-duken da ba su da kan gado. Akwai matsala. Amma duka ta tarbiyya wannan babu matsala, dama ana so. Ai ko matarka ne, an ce akwai mataki guda uku. Idan matarka ta saba maka, to akwai mataki uku. Na farko, ka zama Shehu Ɗayar Bauchi, ka ɓarke da wa'azi, wa'azi, kai ta wa'azi, saboda ta bijire maka, ba ji ba gani, ka ta jawo ayoyi, ai Allah ya ce kaza, tana na'am na'am. Sai ka gama wa'azin, ta ce ka gama wa'azin ka, na ji a wannan bai aiki ba. Sai ka koma ka ce kin gani, wato harkar rayuwa da ake a yau, ka fara wayo da dubarbari da ba da dariya da jawo hankali. Sai ta to an ji wayan a to a ƙarshe ko ta da mari. A dama an ce ko dai wa'azi ko rarrashi ko duka, amma dukan larban gaira mubarrai, ba wai kuma kawai ka zage kai ta naushin yar mutane. Wani ba bai ma iya naushi ba sai a gida. Ni za ki a kai wannan duka na ce larban gaira mubarrai, kana yi dukan mai yawa, amma wallahi wani dunkulin hannu yake yi da ke matarsa. Kai, wannan akwai sakare. Kana za abin da za ka duka sai mata kamar Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ba ku jin kunya, ba za ka ji kunya ba ka mari fuskan matanka kuma yanzu ka zo ka bukace ta. Ba daidai ne ba. Mutane masu dukan mata, wannan mugayen mutane ne, Allah ba zai ƙyale su. Dole ne za ka yi abun cikin lallashi. Za a yi duka, amma dukan kar ya zama mai cutarwa. Ka yi wa'azi ta ƙi, ka yi lallashi ta ƙi, ka taso mana sai ka ɗanyi mari ko ilan wata mari ɗaya mai ta ja wallahi da abu ya haƙuri ya haƙuri. Kila marin zai amfani, ba ta san me zai faru ba daga baya. Amma dukan almajiri mugun duka, dukan mace mugun duka, wannan shari'a ta hana. Ba a yarda da wannan ba. Duka waɗansu ma'amaloli ne da ake so a gudanar da su, wanda duk kake son ya fahimce ka, to kar ka firgita shi. In ka gama firgita shi, kaga ba daidai ba ne.
Wallahi kwanaki na ga yadda ake nuna wani wanda ya taki mata ya kare da mata hannaye, hannayenta yana sanda ya samu tana karewa yana duka, kuma ya gama duk abin da zai yi kuma kwanta da ita a lokaci. Kaga wannan a cikin azzalimai ai babba ne. Kuma wannan wallahi ko ta ce ta yafi mishi, Allah ba zai ƙyale shi. Wallahi Allah ba zai ƙyale shi. Ko matar ta yafi, Allah ba zai ƙyale shi. Akwai azzalimai da suke mai da mata, wasu matan a gidajen suna cikin kunci da kukuli. Ka ga mace yarinya mana san talale an auro ta, kwana biyu ga tana tafiya haka, amma wuya. Wannan ba daidai ba ne, wallahi, wallahi ba daidai ba ne. Ana ba da dama ga mazaje, ko da aka ce arrijal qawwamun ala nisa, ba ana nufin qawwamun a ita dirka ba. A an sa ku da ku ne kuke tsaye wajen maslaha. Kai za ka nemi sadaki, kai za ka nemi gida, kai za ka nemi abinci, kai za ka nemi sutura, qawwam. Kai za ka lallashe ta, a wurinka take samun farin ciki. In mata ba ta samu farin ciki a wajen miji ba, ta wajen wasa ta samu? Iyayenta da suke ba ta farin ciki ka raba ta da su. To yanzu kan ai kai ne kawai makomanta mai daɗi. Saboda haka don Allah ƴan uwa, mu yi wa mata kyakkyawan fahimta da kyakkyawan riko don mu samu zuriya mai kyau. Eh, kar ka ɗauka wai mace za ta yi ta bunka ne, a'a ba ma. Ai ita an halice ta da ƙashin haƙarƙari. Ƙashin haƙarƙari ko ana son a ji daɗin shi a tsaye ko a karkace. Idan ƙashin haƙarƙarin ka ya miƙe, ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Amma in yana na a karkacen nan ka gani ko? To ita ma mace a karkacen take, ka ji daɗi da ita a karkace, ka ƙyale ta a karkacen. Ita kuma ta ji tsoron Allah. Dole ta gane cewa kai ka biya sadakinta, ba ita ta biya ba. Kai ka kawo ta ɗakin da take zaune, ba ita ta nemo ba. Abincin da take ci kai ne, sutura kai ne. Wannan abin ya kamata ke mace ki kalla ki ji tsoron Allah. Domin waɗansu matan kegen tsokanan musiba ne. Ka tun taɓa wannan, ka daure, an taɓa wannan, wallahi dole wata take mai da kai sai ka zama shago ko ɗan ana ci. Lokacin da za ka firgice ma baka sani ba, wata tana da neman dalili. Saboda haka da Allah mu yi wa ƴaƴayen mu tarbiyya yadda za su bi ma iya mazajen su cikin natsuwa. Allah ya daidaita matsala a tsakanin mu. Kula da tarbiyyar ƴaƴaye da karatu su zai tafi daidai. Yanzu aka samu wani ya shekara 30, 40 yana makaranta bai haddace Alƙur'ani. Wani yaron ya zo shekara 10 ya haddace Alƙur'ani. An rama ba gani ne ba da yawa. Kai ma da wuri ka samu ta. Da wuri, wallahi da wuri. Da wuri ya samu ta shi ma. Allah ji ka Alai Muhammad. Wanda ya samu ɗa guda ɗaya ma da ci ya shiga aljanna, balle jingim. Allah kai mana sutura da aiki. So da haka, wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun. Suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Na ya lokaci.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Qul, gaya musu ya Rasulullah, a innakum ko a innakum ko a innakum bi tahqiqil hamzatayn wa tashil al-dal sawiyat alfan wa idkhal al baina wa baina al ukra la takfuruna billah. A innakum, yanzu ku, la takfuruna billazi khalaqal arda, kuke kafircewa wanda ya halicci ƙasa. Yanzu ku kafirce wanda ya halicci ƙasar nan. Yanzu wanda ya halicci wannan ƙasar muke tafiya a kai, a kafirce mishi? Wato misali ɗaya kawai Alƙur'ani ya ba da nan, ka kalli ƙasar da kake tafiya, yanzu wanda ya ƙasa ka ce wai ba za ka bi shi ba. Fi yawmaini, a kwana biyu, al'ad wal isnai, Lahadi da Litinin aka halicci ƙasai. Wa taj'aluna lahu andada, har kuma kuke cewa akwai wani wanda za ku yi bauta bayan shi, wanda ya yi ƙasa tsakanin Lahadi da Litinin ya halicci ƙasa. To yanzu shi ne za ku kafirce ma? To in kun kafirce masa bayan ya yi wannan halitta, kuka sanya mishi na Allah, To lokacin da zai yi sama a ranar Lahadi, zai yi ƙasa a ranar Lahadi da Litinin. To da ya zo yi a lokacin, allolinku ne suka dafa mishi? Allolin da kuke wa bauta su ne suka dafa mishi ya halicci waɗannan samman, ya halicci ƙasar nan a daidai lokacin da yake halitta? Idan dai ba su ne ba, kuma a lokacin da yake wannan halitta ba su ma san inda suke ba. Wa zalika, wannan rabbul alamin shine ubangiji yan alam, wanda ya halitta kwana biyu, jam'u alim wa ma su wallah wa jami'ul ikhtilaf anwa'u. In kaji an ce yan alam, to abin da ba Allah ba. Waje ala mustanifan kenan fiya rawasiya. Kuma da ya yi ƙasan nan, wannan ƙasan yan uwa, da aka yi ta a kwana biyu, sai aka bata a kan ruwa. Yadda za ka aje ƙwarya ko ƙwarya ta riƙa haka fulful a kan ruwa, haka lokacin ƙasar take motsi, tana ta motsi, ga ta a kan ruwa. To yanzu da an banta haka ma kawai, aka zo aka halice mu tana giru-giru, kaga ai duk zai mu zama girma girman mu ma, sai mu zama marasa kai. To Allah sai ya ce bari in muku tsarin da zai kyau. Waje ala fiya rawasiya, sai Allah ya ce wa mala'ika ya ɗan ɗebo ƴan duwar watsi ya watsa dan a kafe ƙasar. Shi ne aka je aljanna aka ɗebo ƴan duwar watsi aka watso, sai ta tsaya. Duk wani ƙaton dutse da gani ɗan tsakuwa ne a aljanna aka watso dan ƙasar ta zauna. Yanzu mai wannan halittar ba za a yi mishi biyayya ba? Kai, wajibi a yi mishi biyayya, dole ne mai masa biyayya. Min fawqiha, a saman ita ƙasa, wa baraka fiha, aka sanya albarka mai yawa a cikin ƙasar, ruwa ko ina, shuka ko ina, dabbobi ko ina, kaga ga ruwa ko ina, shuka ko ina, ka shuka yayi, ga dabbobi ko ina, a yi tatsa, a yanka a ci, a yanka kaji, a yanka shanu. Ko to da yanzu an bar shanun su yanka mu ba, ko ba zai iya ba? A bar shanu da kaji su za su yi harkar su, mu kuma su durmishe musu yanka. Ko ba za su iya ba? Za su iya. To Allah sai ya ce a mu durmishe su mu yanka, mu mu ci mu sha mu ji daɗi. Amma ko mu ce ba za mu bi shi ba? Anya mai wannan aikin bai wajaba bi shi ba? Ya wajaba bi shi, bin sa wajibi shine albarka ciki. Wa qaddara fiha aqwataha, ya kaddarta abincinta, a shuka masara, a girbe ta, a cire shi masarar, a tura a buhuna, mu mu ci, karma mu a ba dabbobi. To da an canza ba, mu mu ci karan, su su ci masarar, aka ga babu daɗi. To ka kalli wanda ya maka irin wannan aikin, kara da yayi a ba naman da zai girma mu ci, masaran a gyara ta mu mu ci, shinkafa yayin shinkafa a ba dabbobi, ita shinkafa a buge ta a gyara, mu kuma a kawo. Ba ma za mu ci haka ba, a nemo tukunya, a nemo wuta, a nemo mai, a nemo gishiri, a nemo magi, a gyara a ci, kuma a yi wa Allah tsiya. Ka duba yadda Allah yake son mu yan uwa. Wannan soyayya da ke tsakaninmu da Ubangiji tana da yawa, kuma duk soyayyar nan dalilin waye? Saboda Annabi Muhammad. Fi aqwataha fi arba'ati ayyam, cikin kwanuka guda uku, ja'ala wa ma zikira ma'ahu fi yawmin sulasa wal arba'a sawa'an muswiran masdaran muwakkadan lisa'ili, ga masu tambaya su ne halitta karkan bi ma fiya da abin da ke ciki. Diye wannan ya daidaita summa stawa. Duk wannan labarin ba muna ƙasa ne, duk yanzu muna ƙasa ne tukuna. Ko ba a ƙasa ake noma ba? Ba a ƙasa ake kiwo ba? Ba a ƙasa ake girki ba? Ba a ƙasa ake kwanciya ba? Ba a ƙasa, ba a ƙasa, ba a ƙasa. Duk lissafin nan na ce a ƙasa ne. To summa stawa ila sama, ko ma sama kuma. Sannan aka nufi sama, ƙasa da ila sama. Wahiya dukhan, ita sama kamar hayaƙi ne, wani hayaƙi ne aka yi, sannan aka yi ta sama, aka yi ta kuma guda ɗaya. Hayaƙi ne ya sandare, sai aka yi ta guda ɗaya sindindin kamar tebul ɗin nan, sama guda ɗaya aka yi. Wahiya dukhan murtafi'atun. Fa qala laha, sai aka ce wa ita sama, walil ardi, aka ce wa ita ƙasa, Atiya ɗau'an aw karhan. Ku yi mun biyayya, ke ƙasa ki yi mun biyayya, kina so ko ba kiya so? Ta ce Allah zan bi kamar ina so. Sama ki mun biyayya, kina so ko ba kiya so? Ce Allah ina so, zan bi ka. Yanzu in Allah ya yi ruwa, ƙasa tana tsirawa ko tana ƙi? Ban ji ba. Idan muna tafiya, ƙasa ba ta bar muna tattaka ta? Ƙasa take bari ba ana taka ta. Ita ma ba halitta ne. A kanta ba mu sala ta, mu haƙe ta, mu mata wannan, mu haƙe ta, ka tana faji. An yadda ne ta yi wa Allah biyayya, ta bari kana haƙanta. Da za ta bijire sai ta kama ƙafanka, ka fara haƙe ta riƙo ka. Ka ɗaga ta can an riƙe ka ta ƙasa da gatsiya. Kaga sai Allah ya ce a kan ko ba riƙe wani ba ne. Kun manta riƙe waɗansu? Da wancan yewa Annabi Musa iskanci, wancan mai kuɗin Ƙaruna, da yawa annabi ba a ce ƙasa kama shi ba, ba ta kama shi ba. Kai ma da an ce kama shi ƙasa ba, kaga ta ɓaci. In an ce ta kama ba za ta kama ba, amma ta ƙyale mu, an ƙyale mu, mu haƙe ta, mu ƙona ta, mu dunkula ta, mu wannan duk tana mana biyayya saboda an ce ta bi, ta bi. Karki komai ta yi. Sama aka ce ki tsaya, ta ce Ubangiji na tsaya. Yi mun biyayya, ta ce na yi. Rana aka ce ta yi ruwa, tana riƙe mana ruwa? Ko ruwan na makalewa? A ce Allah ya sako ruwa, sama ta makale. Kai sau nawa ake ce ka ba wani kuɗi, hannun ka na makalewa? Amma ana ce rijiya ta ba da ruwa. To mu sama ta hana ruwan da aka ce ta zubo mana? Ta hana tauraro ya fito? Ta hana rana ya haska? Ta hana wata ya haska? Ta hana jirgi ya tashi? Ta hana ko me ta hana? Tana yi wa Allah da'a. Allah ne ya ce ta yi, take yi. To kai kuma da aka ce a yi maka an maka, kai kuma ka ƙi. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya ce saboda wa aka yi? Saboda mu ne. Allah yana da buƙatar ruwa ne? Allah yana da buƙatar sama? Duk waɗannan abubuwan Allah bai da buƙatar su. Allah ya yi dan mu ne. Sama ta yi biyayya wa Allah ta yi mana ruwa, ƙasa ta yi biyayya wa Allah ta tsirar, mu kuma muka ƙi bin Allah. Ka bar zina kaki, ka bar sata kaki, ka bar munafunci kaki, komai ka bi, ka ce annabi ya fi kowa, wai annabi ya fi kowa kawai wani na ganin wai bai kamata ba a ce annabi ya fi kowa ba. Kar ka faɗa. Allah ya riga ya ce annabi ya fi kowa. Allah ya riga ya faɗa ko bai faɗa ba gurare barkatai. Allah ya ce annabi ya fi kowa. Muhammadun Rasulullah. To in wani ya ƙi sai me? Shi ya cutar da kanshi. Saboda haka yan uwa, in dai Allah zai ma sama duk da girman ta umarni ta bi. In dai Allah zai ma ƙasa duk da girman ta umarni ta bi. Kai ɗan abin da ba komai ba, ya ba za ka ba Allah ba? Ya kamata mu yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a. Litakfuru bima khalaqa Allah. Shi ne ko? Ɗau'an kana bi au karhan, ki bi kina so ko ki bi dole. Haka Allah ya ce ma sama. Ki bi, ki yi biyayya dole, ki yi biyayya kina so. Ɗau'an au karhan fi mawdi'aini halaini ɗa'i'ina aw makruhin. Qalata, da sama da ƙasa sai suka ce, ya Allah, ataina, mun bi, ɗa'i'in, mun zo, ɗa'i'ina, muna masu bi. Sama ta ce ba tilas, Allah na bi ka. Aka mai da ita kamar mai hankali. Fa qadahunna, sai Allah ya hukunta su. Allamiri yarji'u ila sama. Fa qadahunna, ita wannan saman da aka yi ta kamar tebul ɗin nan guda ɗaya sundundu. Haka na ce muku. To sai Allah kuma ya hukunta su suka koma sab'a samawat. Fa fataqnahuma. Ita saman sai aka kekketa ta, aka kekketa ta, aka maida ita sama ta ɗaya ta bakwai. Dan uwa, yadda Allah yake, Allah yadda isuwan Allah yake, ya isa ko bai isa?
Ya isa.
Ya isa ko? Na ce Allah ya isa, kun ce ya isa, zagi ne ko?
Ya isa.
Wato aka ce maka Allah ya isa, yabo ne, ba zagi ba. In ka ji mutum an ce Allah ya isa ya fushi, dama cuta yi. Akwai cutar ne yi. Aka ce wani Allah ya isa, ka ce ni kake zagi, a to dama kai macuci ne. Ko? In dai ya isa shi kenan, ko kuma an ce ya isa ka ce da bai isa ba ya yi ɗan duma da kabaiwa. A to dama ka yi cuta ne. Kaga da wai da bai isa ba ya uwan shi da uban shi kenan, ko yana mai masa da martani. To Nan sama, yadda za ku kalli wani hikima da girma irin na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, 'yan uwa, da Allah ya keta saman nan tana sundundun guda ɗaya, fafataqnahuma, ya kekketa ta, ta koma sama guda nawa? To in ka je sama ta ɗaya, kaurinta kamar sama ta biyu ne, la tazidu wa la tanqus. Kaurin sama ta biyu kamar sama ta uku ne. Kaurin sama ta uku kamar sama ta huɗu ne. Kaurin sama ta biyar kamar sama ta shida ne. Kaurin sama ta shida kamar ta bakwai ne. An kekketa ta ne girman ɗaya, faɗin ɗaya, tsawon ɗaya, saboda hikima irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Lafiya? To, mun ji ana motsi ne. Ina cin ko an kawo sadakar miliyan ne don mun roƙa da yawa. Fafataqnahuma, Allah ya kekketa su ya mai da su sama guda bakwai. Ɗaki. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Aka yi wa kowace sama umarninta. Sa'atin biya fi kalkin, na'am, lijami wa juma'a alkamis, alhamis wa juma'a ta juma'a, wa daga mina fi akhir sa'ati fi yawm juma'a. Wa zayyana sama'a, aka ƙawata saman duniya bil masabiha da fitullu. Sama guda nawa kuka ce?
Bakwai.
Kuma duk girman su ɗaya. In ka jinjina nauyin ma ɗaya, kilo ɗin su ɗaya, faɗin ɗaya, tsakanin sama da wannan saman duk ɗaya, komai duk ɗaya. Ana fahimta na? Duka saman guda ɗaya. To amma ita wannan saman kuma wadda take kusa da mu sai aka ƙawata ta da taurari. Tana da taurari, wancan saman da sauran sammai su kuma ba su da shi. Wa zayyana sama'a bil masabiha. Wa hifzan, wa hifzan, abin kiyaye, min kulli shaytanin marid, gabanin dukkan shaytan wanda yake kangararre, bil masabiha bin nujum. Wa hifzan, aka kiyaye ta. Zalika taqdirul azizul alim. Wannan kaddartawa ne, wannan aiki ne nawa? Aikin al-aziz mabuwayi, al-alim masani. Buwayar Allah ta kai ga duk inda kowane halitta yake Allah na nan. Duk inda kowane halitta Allah na nan. Allah yana sama ko baya sama?
Yana sama.
Sama ta ɗaya ba?
Yana nan.
Ta biyu?
Yana nan.
Sama ta bakwai?
Yana nan.
Aljanna?
Yana nan.
Al'arshi?
Yana nan.
Kursiyu?
Yana nan.
Can?
Yana nan.
Can?
Yana nan.
In ka je inda babu ma Allah na nan, do ai annabi ya je da ya kula halittan, ya je inda ba saman ma. Ba sama, ba ƙasa, ba gabar, ba yamma, ya ma kura duk halittar. Ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ya je al'arshi, ya je kursiyu, ya shiga aljanna ya duba, ya wuce ya tafi har ya je inda ba gabar, ba yamma, ba kudu, ba arewa, saman ma ba ta. Ya tadda Allah ko bai tadda ba?
Ya tadda Allah.
Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Kuma ya zauna ma da Allah, fa kana qaba qausaini aw fa auha ila abdihi mene? A inda ba ba sama. To dawo ka koma kuma ƙasa. Daga ƙasa ta ɗaya in ka je ƙasa ta biyu, akwai Allah ko babu? Ƙasa ta uku, ta huɗu, ta biyar, shida, bakwai, kamfa, kamfan ƙasan bakwai, saniya, kifi, can, can. Sai ka kula inda babu halitta, ba Allah ko yana nan?
Yana nan.
In ka aje shi a sama, to ya za ka same a ciki? In ka aje shi a sama, to kuma ina za ka same a sauran wuraren? Kuma wa zai kula masa da sauran? So da ka huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda kuke Allah yana tare da ku. Wai sai ya ce wai bi ilmi. Wannan to bi ilmi dama akwai inda yake ne da jahilci. Wannan Allah shine Al-Aziz, Al-Alim, masani, masani, masani sosai. Wai Aliyu Na Mangi ya ce da ya turo mutuwa da ta ɗaga sama sai ta buge shaho ya faɗo. Ta zo nan ta kashe giwa. Kai da ta shiga can ƙarƙashin ba ta ƙyale kuɗau da kurkudu ba. Kana zaune sai ga kuɗau ta mutu a ruwa. Kuɗau ba ita ne na ruwa ba mai gudu nan. Kurkudu kuma ba ita ne mai ɗan ramin na a ruwa ba. To mutuwa ta ƙyale su. Da a ce Allah na sama da bai gansu ba ana. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Saboda haka wannan shine taqdirul azizul alim. Fa idza radu, idan kafirai suka bijire maka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, Lokaci. Na'am, ala na ga mu je sun.
فإن لم فقد أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Idan suka bijire ya Rasulullah Suka ce أنذرتكم, ina tsoratar da ku sa'iqatan tsawa, misal sa'iqat adi, irin tsawon da aka yi ma Adawa suka halaka, ina tsoratar da ku kare zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa Samud, da Samudawa, azaban da aka yi musu aka halaka su, iska ya zo ya tsintsinka su. Iz ja'atuhum rusuluna, iz ja'atuhum rusulu, yayin da manzanni suka zo min bayna aydihim, da gaban su, min khalfihim, da bayan su, munqalibina alaihim wa mudbirina, alla ta'budu illa Allah, kar ku bauta kowa sai Allah. Qalu, suka ce law sha'a rabbuna, da Allah ya so, la anzala mala'ikatun, da mala'iku suka saukar. Ai da a ce Allah ne yake son ya aiko, da ba ku zai aiko ba, ku muna tare da ku. Shi Allah yana tare da mala'iku ne, da sai ya turo mala'ika ya zo ya mana wa'azi, sai mu gane daga Allah ne. Amma kawai ku mu irin mu ɗaya da ku, mu ba mu yarda ba. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, mu mun ƙi abin da kuka zo da shi din, mun kafirce. Amma duk kaga Adawa fastakbaru, suka yi girman kai, fil ardi, a bayan ƙasa, bighairi haqqin, ba da dalili ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa. Adawa suka ce wa ya fi mu ƙarfi? Allah bai halicci, allazi lam yulad mislahu bil bilad ko Allah bai halicci irinsa a garuruwa. Qur'ani sai da ya ce lam yulad mislahu fil bilad. Ba a yi musu wa Samudal ladina jabu sakhar bil wadi, wanda su ba sa gina ɗaki, su katon dutse suke nema kawai, sai a je a yi irin kawai mai nakiya da tunkuza, su buɗe shi kawai su yi ɗaki su shiga. Dutse za a je a daka da ƙafa kawai, sai a buɗe shi a yi ɗaki. Ba to ba gini ba zai ɗauke su ba, suna da tsayi da yawa. Amma kaga sun ƙaryata kuma Allah ya halakar da su. Amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yarau, ba ku san anna Allah, Ubangiji, allazi khalaqahum, wanda ya halicce, huwa ashaddu minhum quwwatan, wai su ba su gano wanda ya ba su ƙarfin ya fi su ƙarfi ba. Wa kanu bi ayatina yajhadun, suka zama suna jayayya da ayoyin. Arsalna alaihim rihan, aka aiko musu iska sarsaran, wata iska mai sanyi ne, tana tare da sanyi, iska mai murya, ba ruwa, tana da murya. Fi ayyamin nahisatin, a kwanuka na nahisa, kwanukan baki, liyuziqahum, dan a ɗanɗana musu azabar khizi, azabun kunyata, fil hayati dunya, a rayuwar duniya, wal azabul lahirati, azabul lahira akhza, shi yafi kunyatarwa. Wa hum la yunsaru, ba mai taimakon su ranar alkiyama, ba wanda zai taimake su wajen lokacin da ake musu azaba. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya karɓi ibadojin mu. Jama'a musulmi, mu ji tsoron Allah ƙwarai, mu ta riƙe waɗannan saƙuƙuna na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba mu da wa'azin da za mu saurara wanda ya kai Alƙur'ani. Daga Alƙur'ani wa'azi ya ƙare. Ƙurewan wa'azi shine Alƙur'ani. Kuma wajibi sarkin da ya mana irin waɗannan abubuwa da irin wannan misalai da muke kawo, na tabbatar daga misalan da aka yi muku kun fahimci cewa saba ma Allah ba daidai ba ne. Don komi Allah ya mana, ba wanda aka yi wani liɗifi da ni'ima kamar ɗan adam. So da haka dan Allah ya kuma mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Wannan lokaci mai albarka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ya ba mu ne don mu tuba, Allah ya yafe mana zunubanmu. An ba mu dama ne wanda ba a ba wa waɗansu mu ba. So da haka dan Allah mu dage. Jiya akwai addu'o'i da na yi magana zan zo da su, to wajen ɗebo a gaskiya sai na ɗebo ma wanda ban yi tunani ba. Waɗancan ɗin Allah da gobe ma zo da waɗancan ɗin wanda na ce za mu yi addu'a ne tun daga yanzu har 10 ga wata, kar a rabu da karanta su. Kuma gajejjeru ne, amma wannan da wanda na ɗauko suna da tsayi, amma su ma ɗin kullum mutum yana iya yin su, alhairai da ke cikinsu yana da yawa. Ƙila za mu yi amfani da ɗaya, gobe mu sake saka ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce kullum in asubahi yayi, asubahi da duk zaka waye gari na Ramadana, ka ce: Allahumma barik lana fi yawmina haza waj'alhu shahidan lana la alaina. Allahumma ij'alna min allazina idma'at qulubuhum bi zikrillah wa sharahat suduruhum bi rahmatika wa adi'at durubuhum bi hadhihi diraya wastajib da'awatuhum wa basit lahum khairatuhum fi arzaqina wa afu anna waghfir lana wa liwalidayna. Wannan ɗaya daga ciki kenan. Ɗayan: Allahumma fawwadtu amri wa anta khairul mu'in wa sa'altuka khairan wa jabran liqalbi wa tawfiqan fi kulli hinin. Allahumma kutub lana min khairatika wa atim alaina fadlika wa taqabbal minna salatina. Allahumma arzuqna da'atika waj'alna khayra a'malina kawatimiha warzuqna rahatan lil bal wa sa'atan wa barakatan lana fi ahbabina. A taƙaice dai cewa muna roƙon kai Allah Tabaraka wa ta'ala kai mana albarka a wannan wuni namu, ka shanya, ka sa wannan wuni namu ya mana shaida